Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina da takaitacciyar saƙo zuwa ga al'umman wannan kafa ko wannan fage. Na ga mutane da dama sun dame ni da yawan saƙonni da kuma yawan zage-zage da sauran abubuwa, duk da wannan baya cikin abubuwan kulawa. To amma akwai abin da nake so in haska mutane game da posting ɗin da na ina ko jiya ne ko shekaran jiya ne, game da abin da ya shafi Professor Ibrahim Makari, da na yi posting ɗin hotonsa yana dukawa, yana ga yadda ya sunkuya kusan ya yi ruku'u, yana ga yadda Ganduje. A mutane na ga da dama suna ta ƙorafi, wasu na cewa ai ina rashin kunya ga Farfesa Makari, wani ya ce neman suna, wani ya ce hasada, duk dai abubuwa dai gashi na wanda ba za a gani ba. To amma dai duk wanda suke faɗi, duka wanda yake faɗin wa'innan maganganu, shi ya san kanshi ƙaryata kanshi yake. To amma abin da nake so in fito ma mutane da shi shine kalmar da wasu ke amfani da ita ƙwaya biyu game da wannan ƙadiyar. To gwara in fito da abin fili domin mutanen da ake sawa a cikin duhu don su fahimci cewa fa shi lamari na addini ba lamari ba ne na wane ya aikata ko wane ya ce ko wane ya kaza. Aikin malami baya zama hujja a addini sai in yana da dalili. Maganar malami baya zama hujja a addini sai in yana da dalili. Saboda manhajin talaqqi da muke da shi shine alkitabu was sunna. Duk wani malami sai dai ya raba ƙarƙashin wannan ya fito abin da zai ya fito ya samu darajar da zai samu da shi. To saboda haka mutanen da suke cewa ina rashin kunya ga Farfesa Ibrahim Makari, kafin ku faɗa min wannan magana sai ku faɗa ma shi yaran Farfesa Ibrahim Makari ɗin ga abubuwan da suke. Mu ba mu taɓa, inda mun ce za mu fito mu rama irin abin da yaransa suke ma malamanmu, a wallahi da ba za a sha ruwa a social media nan ba. To amma saboda kasancewa ba karantarwar mu ba ne, ba karantarwar da Malam Abubakar Gumi ya ban mana ba kenan cin mutuncin mutane. Shi yasa duk abin da zaka faɗa ka ce mun ci mutuncin mutane akai, in an ce ka guda ɗaya sai ka tsaya kana kame kame. Illa iyaka gaskiya ce in an faɗa sai ka ga kai a wajenka cin mutunci ne. To ala ayi hal, mutanen da suke cewa kalma biyu da suke amfani da ita cewa wai Professor Ibrahim Makari duka wannan da ya ɗabi'an sani. Har na ga ana ta comment da wasu hotuna ana cewa ai gashi ma wanda bai basu kai gwamna Ganduje daraja amma ya dan musu haka. Da kuma magana suke cewa ai ƴan izala suke haramtawa. To ina so yanzu mai kallo na da saurare na, ina magana ne ba wai da yaku bayi da suke comment suke zagi ba, a ina magana da mutanen da su ɗin suke zuwa su yi maganganu a wasu shafuka sannan su zo suna habaice habaice. In za ku fito fili ku fito fili, musan ko ku su waye. Suna habaice habaice suna cewa wai wani kaza wani kaza wani kaza ya ce kaza ya ce kaza ya ce kaza ya ce kaza. A'a, to in dai abin a ko dai wanda yake irin wayannan maganganun cewa ƴan izala ne suka ce haramun, ko dai jahili ne ko kuma mai sarrai, in ɗayan biyu za a yi ɗaya. To amma na fi zargin cewa galibin su jahilai ne, tunda galibi hatta lamarin da ake bayyanawa yanzu sai fa an bayyana wasu wato ƙadiyar hatta a littafansu, sai an bayyana ma suke sanin akwai wannan ƙadiyar, sannan su je su yi gogulin ko su yi research su tambayi malaman da za su ba su amsa, su zo suna raddi ga malaman sunna. Wallahi ni abin da na fahimta kenan. To na fi zargin jahilci ga ire-iren wa'innan masu hayaniya a social media, hatta a ƙadiyyar littafansu ɗin ma, kan cewa kaza kaza kaza, wallahi sai an je an ɗauko wani lokaci suke sanin ma da shi. Saboda me? Suna zaman kashe wando ne a tafiyar ba abin da suka sani. To ala ayi hal, mutane a yi haƙuri da duk lafazin da zai fita a bakina, ba na faɗin wannan maganganun don ɓata ma wani rai ko kuma in ci zarafin wanda sauransu. Duk wanda yake ganin na ci zarafinsa ko na faɗi wani magana da nake gani yake ganin ɓacin rai ne da sauransu, dan girman Allah, Allah ya bashi haƙuri. To amma fa gaskiya ita fa ba za ta duba girmanka ko kuma ra'ayinka ko kuma ɓacin ranka ba a ce ba za a faɗa ba saboda kar ranka ya ɓaci. Duk inda gaskiya take ya kamata a faɗe ta. Yanzu mu duba wannan littafin gata, Nurul Albab ne na wato Shehu Usman Dan Fodiyo. Wannan Shehu Usman Dan Fodiyo kowa ya sani ya zo ƙasar nan ya yi jihadi, ya yada ilmomi da tarbiyya tun kafin a haifi Izala, a haifi baban Izala, a haifi maman Izala, a haifi kakan Izala. Ya zo ya yi jihadi a ƙasar nan, ya tabbatar da addini.
Kuma kowa yana amfana da ilmominsa a yau. To duk wanda ya kalli wannan littafi na Shehu ne da ya yi a cikin littafin nan game da abin da ya shafi durƙusan, shin ra'ayi ne dama dan yana da suke na ga suna zaɓa yaɗawa, kamar ya zama kamar zaɓi ne mutum zai zaɓa ma kansa yayi, ko kuma wata manufa, ko yayi da wata manufa ne, ko yayi da koma da menene, wannan shi ya rage ma kansa. Amma fa ga abin da shari'a ta ce. Yanzu duk wanda ya duba wannan littafin Nurul Albab, kuma Dan Fodiyo kun san shi, mun san shi, faran sani, har ma kun fi mu zaƙalƙalewa akan Shehu Usman Dan Fodiyo kan cewa naku ne. To mun ji naku ne, amma kuma abin da ke cikin littafin shi baya kama da ayyukanku. To idan muka duba a cikin shafi na 34, za mu ga cewa Ɗan Fodiyo ya tattauna ƙadiyyar durƙusu da kuma sunkuyawa wajen gayar da manya, a inda yake cewa: wa minha ayyul umurul lati ammatil balwa biha fil biladi ma ja'aluhu adaban li'udhaihim inda tahiyya. Yana daga cikin al'amura da ƙasar Hausa ta mamaye da shi na bala'i, ya ce shine abin da aka sanya shi a matsayin ladabi wajen gaishe da manyan mutane ta fuskan gaisuwa kan hina'i, kamar abin da ya shafi sunkuyawa. Haka Ɗan Fodiyo ya faɗa, kamar abin da ya shafi sunkuyawa. Ka ja layi akan wannan kalmar. Sai ce wa mutlaqul hina'i ar-ra'as inda tahiyya, mutlaqin zance wajen sunkuyar da kai wajen gaisuwa, sai ce haramun inda jamhurul ulama, haramun ne a wajen mafi yawan malamai. Wa huwa zahirul hadith alladhi rawahu at-Tirmidhi, wa huwa zahirul hadith alladhi rawahu at-Tirmidhi, shine zahirin hadisin da Imam Tirmidhi ya fitar da shi, wanda hadisin nan daga Anasin, daga Anas, wanda martaban hadisin wa qala hasanun sahihun, martaban hadisin yana da martaba ta ingancin hasan sahihun. Kuma duk ɗaliban hadisi ya san martaban hadisi mai hasanun wato kuma sahihun. Saboda haka su ma sun kafa hujja ne da wannan. Ka ji abin da Ɗan Fodiyo ya faɗa na farko. In ka lura da wannan magana, ita ce ra'ayin Ɗan Fodiyo haramun ne, abin da ya faɗa farko kenan. Kuma na biyu ya ce mafi jamhurin malamai sun tafi akan cewa sun kuya wanda irin wannan kuya wanda Farfesa Ibrahim Makari ya yi haramun ne. Amma da na ga dama zan tsaya a wannan layin. To amma saboda amana ta ilimi da kuma mu ɗabi'a mu ba irin nasu ba ne da za su je su leƙo littafai su ɗebo inda ransu ya musu daɗi su karanta ma jahilai su musu kabbara. A'a, kamar yadda shi farfesa ɗin ya taɓa yi a cikin littafin Iqtida'u Siratal Mustaqim na wato ainihin na Ibn Taymiyyah, inda ya ɗauko wani magana ya iktisarin sa. To mu ba haka ba ne, za mu karanto sannan mu kawo dalili, saboda mun san ba ma mu sai da wa, sai da zakara. Na so in bar layin nan in ga wani zai ɗauko shi a matsayin hujja. To amma tun da Ɗan Fodiyo ya kawo shi, zan kawo, ko da wani ya ɗauko shi ya san cewa ga amsar da ta dace da irinsu. Sai ‘'Yan Fodiyo ya saki layi ya sake cewa wa afta ba'dul ulama bi jawazihi, wasu malamai sun yi fatawar cewa ya halatta idza lam yaqsud alaihi annahu ruku'un shar'an, idan ba a yi nufin cewa ruku'u ba ne na shari'a, ya halatta wasu malaman. To a nan ne Ɗan Fodiyo ya ja layi ya tsaya da jawabansa. To mu ɗauka malaman da suka cewa halal ne, mu ɗauka cewa shi Professor Ibrahim Makari ita ya ɗauka fatawar. To amma na farko jama'a, duk wanda ya san abin da ya shafi ka'ida ta ilimi shine idan malamai sun yi saɓani, ba ana maganan cewa ka ɗauki a wai wanda ya maka daɗi ba ne, ana ɗaukan abin da yake rajihi ne, wanda ya karkata zuwa ga daidai. Domin dama a ƙa'ida, kamar yadda muka sani, Annabi ya faɗa cewa idan mutum ya yi aka yi saɓani, ya yi ijtihadi ta fuskan shari'a, ya yi daidai yana da lada biyu, inda ya kuskure yana da lada ɗaya. To ba yana nufin in ya yi kuskure wajen ijtihadin abu kuskuren ba ne, in an gane cewa ba hujja gare su ba. Yanzu tsaya, wanda suka cewa ya halatta, mai hujjansu? Amma wanda muke ji cewa sun haramta, mun ga hujjansu ga hadisin Anas. Shi kuma wani hadisin Anas ɗin, duk da bai kawo sigar hadisin ba, lafazin hadisin, amma hadisi ne wanda aka ce wani ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan na haddawa mutane ya zan gaishe su, zan rungume su ne, zan yaya ne, zan yaya ne? Annabi ya ce kai musafaha da su, ya ce yi musafaha da su, ya ce eh.
To kaga hadisin ai da yazo kenan. Kaga anan su wanda suka ce haramun ne suna da dalili. Wani zai ce to ai ga Annabi Yusuf ma gashi ya zo ya faɗi ya yi sujuda da sauran sun ce wancan shar'u man qablana la yakunu shar'una shar'un lana illa bi dalili. Shari'a wanda suka gabata ba zai iya zama shari'an ba sai da dalili. To anan idan muka duba su wanda suka ce ya halatta, a tunaninka me hujjarsu? Idan akwai wani hujja da suke da shi, kana iya fito da shi wanda zai kawar da hujjan da su Shehu Dan Fodiyo suka kawo a matsayin dalili. Kuma Shehu Dan Fodiyo nan ne daga shi, amma wasu suke cewa wai Izala ne suka ce haramun ne. Bayan ga Shehu a cikin littafin Sanurul Albab an rufe ma mutane wasu lamarin, ana rufe mutane sai a tura ma yan Izala saboda ana so a jefa musu bakin jini. Yanzu masalan iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba gashi ana cewa yan Izala ne suka ce iyayen annabi na wuta ba, bayan mas'alar akwai ta a gidan ilimi ta yadda malamai sun yi saɓani akan ta, hatta wasu sufaye sun tafi akan wancan fassara, amma sai a ki bayyana wa mutane, ya za ai su ne suka ce, wanda kafin a yi Izala wannan fatawar tana nan. To kaga cin amanan fa kenan da ake nuna ma jahilai domin su ribati tunaninsu. To tsakani ga Allah babu to ba shi mutum ya zo aikin wani malami bai zama dalili sai fa in yana dalili ta da shari'a. Shi yasa malamai suke cewa alhaqqu ma qama alaihi dalilu wa laysa alhaqqu fi ma amalahu an-nas. A gaskiya ita ce abin da dalili ta tabbata akai, ba wai abin da mutane suka wannan ba. To in kuma kuna so ku ce mana a fal haqqu ma qala shehu wal haram ma harrama sheikh, Shehu Ibrahim kenan. Kamar shine yadda ku ba Shehu Ibrahim ne ya ce abu da kyau ba, ba ku haramta, an ba shine ya ce halal bane ba ku halattawa. Galibin ku wasu tunaninsu haka yake. Maganan gaskiya ne yake gaya muku, duk da na san cewa zan sha zagi maganan, amma gaskiya ce. Ya zama cewa fal halalu ma ahalla sheikh war haram ma harrama sheikh. To yana da kyau mutane su gane cewa wannan mas'alar mas'ala ce da ya kamata mu ji tsoron Allah akai. Shi da yazo yana ta habaice habaice cewa malamai sun shiga siyasa, sun mai da shi siyasa, ana mambarin siyasa kwangila. Tsakanin wancan magana fa da yayi da wannan abin da ya faru da shi, wallahi bai kai sati ɗaya ba da habaice habaicen nan da ya kuma gashi yau ya zo ya zubar da martaban malanta, ya duka ma dan siyasa, yana ba shi girma. Ina magana nan ne ba wai gashi ba, hatta dukkan ahlus sunnan da suke ɗaukan wannan abin a matsayin ɗabi'a, wala su mai da hankalinsu. Yan siyasa ba yan goyo bane. Kar ka je ka yadda martaban malanta da rawanin ka na limanci, ka zo kana neman kana fadan ci gaban dan siyasa. Wanda suke cewa ɗabi'an sa ne, to sai mu jiga da yaron ɗan Fodiyo, shi ma ɗan Fodiyo yanzu ya yi rashin kunya zuwa ga Farfesa Ibrahim Makarin ne, sai mu ji abin da za ku faɗa. Wannan shine kawai jawabin. Allah ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya kuma kare mu, ya kuma tsare imanin mu. Assalamu.